Babu iddatu wal ihdad, babu da ke bayani akan idda da kuma takaba. Ya ce hiya littalaki min alhamil bil wada'i, in saki ne game da mace mai ciki, sai ta aje cikinta, shine ta gama iddarta. Wa min alha'id, mace mai haila kuma, bai salasa hiyar hailoli, haila guda nawa ne? Uku. Wa min gairihima, wanda kuma ba sa cikin wa'annan, bi salasata ashurin, watanni guda nawa ne? Uku. Macen da bata da haila, bata haila, ko kuma hailar ya yanke, ko kuma bata ma taɓa yi ba. Ka gane? Walil wafati, idan kuma mutuwa aka yi, to bi arba'ati ashhurin, akwai watanni guda nawa? Huɗu, wa ashara, da kuma kwana 10. Wa in kanat hamila, idan ma mutuwar aka yi ta kasance tana da ciki, fa bil wada'i, to ita kuma haihuwa ne, in ta haihu shikenan. Wala iddata ala ghairi madkhulatin, babu idda akan macen da ba a shiga gurinta ba, an sadu da ita ba, ta yi aure kan da mijin bai sadu da ita ba, ba za ta yi idda ba. Wal amatu kal hurra, baiwa ma ita ma kamar ya take daidai. In ka auri baiwa, ita ma za ta yi idda daidai da kake yi. Wa alal mu'taddati lil wafati tarku tazyin, duk mace da take takaba kenan, shine iddan mutuwa, za ta bar yin ado. Wal mukusu fil baiti alladhi kanat fihi inda mauti zawjiha aw bulugi menene kabarihi, kuma za ta yi zamanta a gidan da take ciki lokacin da mijinta ya mutu, ko kuma lokacin da labarin mutuwarsa ya ishe ta, za ta yi zamanta a gida, amma babu ado. Babu ado ba babu wanka ba. An gane? Mace ta san me ado. In za ta ɗan sa, ba za ki tana zuwa tana ɗan shafa wannan abu man abin da mace ɗan sa jan baki, ta sa jan baƙin ido, ta sa abin nan jan farce, ta sa kaza na ado, ba za ta yi su. An gane? To hatta ma kwalli ba za ta sa ba, saboda yana fito da kyawun idonta.